وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فأهلا وسهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا. طبتم وطاب سعيكم ومشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. الله نسأل أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، إنه ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin zuciya mai cike da farin ciki da annashuwa wanda ba za ta iya misilta farin cikin da nake da shi ƙwarai da gaske ba, kasantuwa ta a wannan babban santar, babban masallaci wanda na daɗe ina marari da ƙauna da fata na zo. Allah Maɗaukakin sarki bai hukunta cewa zan zo lokacin da Sheikhun Alwalid yake a raye ba. Allah shine shaida. Ga ɗan uwana nan amini Malam Mujahid, kamar yadda ya gabatar, amini ne na kusa ƙwarai da gaske. Mun kasance tare da shi a Jami'atul Azhar. Ba magana ce ta ɗalibta ko kuma abokantaka ba, mukan yi magana har abin da ya shafi shawarwari wanda za su ciyar da mu gaba ƙwarai da gaske. Mukan shawarci juna, mukan wa juna nasiha, kuma wannan abu ya ba mu dama ƙwarai da gaske wajen ci gaba a cikin rayuwarmu da muka gani. Lokacin da malam ya zo Misra, muka yi tattaki muka je muka duba shi, ya ba mu shawarwari da yadda ya kamata a ce matasa sun shigo cikin wannan tafiya ta iyaye da kakanni, wanda kaki ko kaso dole a ce maka ɗan izala, kuma wallahi ka karɓa. Malam ya ba mu shawarwari na iyaye da tattako muka karɓa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya kai haske kabarinsa. Shakka babu, tun a wancan lokacin nake ta kwaɗayin zuwa garin Jos, amma Allah bai hukunta ba. Ban taɓa kamo hanya ta Kanas ta Kano ta Jos domin na zo Jos ba. Iyakaci na wani shinge ne yake min shinge. To amma yau sai Allah Maɗaukakin sarki ya karya wannan shingen, Allah ya jawo ta ƙarfi, yau ga mu a wannan babban masallaci mai tarin albarka, mai tarin alheri. To Allah Maɗaukakin sarki ya kai haske kabarinsa, ya sa mu wanye lafiya, ya sa muna daga cikin waɗanda suke jin daidai su aiki da daidai, ya kuskurantar da harshen mu cikin faɗin kuskure. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Dan uwa Malam Mujahid ya gabatar a cewa wannan kusan ta zo ne mufaja'atan, ma'ana ba da shiri ba, ba da tsammani ba, haka Allah ya hukunta. Mun yi kusan daura ta kwanaki 4 a ainihin wato garin Bauchi, kamar yadda 'yan uwa suka bibiye mu a media. Sannan mun gabatar da lakcoci. A tsarin yadda muka tsara za mu koma gida ne a safiyar yau. To kawai sai Allah ya hukunta al'amarin, muke waya da ɗan uwa cewa ya da wannan masallacin, to lalle zan duba girman shi mahaifin namu, na katsa komai na zo domin na gabatar da abin da aka ba wanda na san shi face sila ta alheri da Alƙur'ani mai girma. In dai Ƙur'ani ne, gaskiya ƙwarai da gaske ina da abokai, ina da waɗanda na sani mahaddata Alƙur'ani, makaranta Ƙur'ani, ma'abota Alƙur'ani. Wannan na ce ai ko daraja Alƙur'ani dole mu zo garin Jos. Sannan Alƙur'ani, Malam Mujahid sai da ya karɓi ijaza ta ƙira'at sannan na karɓi. Ina ne wanda wannan shine ƙur'aninmu. To ku nuna min ina ƙur'anin naku. Duka ba kama suna, zagi ne a kasuwa, miƙo muku ƙalubale, ku nuna mana ku ina ƙur'anin naku. Wallahi al'azim, dukkanin wanda bai sami irin ƙur'ani irin wannan ba, to lalle zai je can ya nemo irin ƙur'ani nasa na daban ne. Ƙur'aninmu da muke magana a kai, ƙur'ani ne wanda yake zance na Allah Maɗaukakin sarki, kalamullahi ta'ala al-mu'jiz, zance ne na Allah Maɗaukakin sarki gagara badau, wanda Allah ya ƙalubalanci Larabawa, ya ƙalubalanci ainihin wato duniya da ta zo da irin wannan Alƙur'ani, amma ba su iya zuwa da shi ba.
Alƙur'ani mai girma Allah ya yi tahaddi da shi, shine bayan kalamullahi ta'ala al-mu'jiz al-mutahadda bihi, wanda aka yi challenging da shi, wanda aka ce a kawo kwatankwacin irinsa idan za a iya, amma ba a ce irinsa kaɗai an kulle ƙofa ba, sai da aka fara cewa a kawo irinsa ɗin idan kuna tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ƙirƙiri Alƙur'ani a karan kansa. Allah ya ce falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin, amma ba su iya ba. Aka ce su kawo ashiru suwarin mithlihi muftarayat, am yaquluna iftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Amma ba su iya kawo surori 10 ba, aka koma sura ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi sura, sura ko da wacce take ƙasa da abin da ya kai Suratul Kautsari, ku zo da irinta. An samu muhawalat, ma'ana yunkurin su zo da ire-iren waɗannan, amma wallahi fa'ajazu, suka kasa. Fa in lam taf'alu walan taf'alu, in kun kasa a baya har abada babu wanda zai iya kawo kwatankwacin daidai da aya ta Alƙur'ani mai girma, ko da za a nemi taimakon mutanen duniya da aljanin duniya. Qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. To wannan shine Qur'anin da Allah yayi tahaddi da shi a zo da irinsa, amma ba iya zuwa da shi ba. Ma'ana almutahadda bihi, almuta'abbadu bi tilawatihi. Mu Qur'anin mu da kuke gani duk harafi ɗaya lada 10 ne. Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana, wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Wannan duk sanannen al'amari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai yana nufin cewa alifun harafi ba ne, lamun harafi ba ne, ba wai yana nufin alif lam mim a matsayin harafi ɗaya. Alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne, kowanne a karan kansa yake cin gashin kansa. Duk duniya babu wani littafi da aka yi masa wannan gata irin ƙur'aninmu na musulmi na ahli sunna. Babu wani littafi da aka yi masa gatan da zaka samu irin wannan kamar Alƙur'ani mai girma, almuta'abbadu bi tilawatihi, wanda aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga farkon suratu Fatihatul Kitab zuwa ƙarshen Minal Jinnati wan Nasi, da sauran definitions, ma'anoni da aka bawa Alƙur'ani mai girma. Babu lokaci, za mu taƙaita ne domin mu sanar da saƙon menene Alƙur'aninmu ga wanda yake neman sani. To a dunkule wannan shine Alƙur'aninmu na musulmi, kalamullah laisa makhluqan, zance ne na Allah, ba halitta na Allah maɗaukakin sarki ba. Abu na biyu, idan mun ji cewa wannan shine zance ko kuma shine Alƙur'ani mai girma, to shikenan tambaya ta biyu, yaya akai muka samu wannan Alƙur'ani ya zo mana a yau? Yau hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1447 daga birnin Makka zuwa Madina. Yaya wannan Alƙur'ani ya zo gare mu tun gabanin ai hijira? Yau ga mu nan muna da mahaddata barkatai, muna da mahaddata ƙira'o'i da ruwayoyi, sai dai mu gode ma Allah maɗaukakin sarki. To idan baka san kai yadda ƙur'anin ka ya zo gare ka ba, zo ka ji mu yadda ƙur'aninmu ya zo gare mu, domin duk mai neman gaskiya to zai samu shirya da izinin Allah. ‘Yan uwa, dole ne ka ba da amsa idan aka tambaye ka a ina ka samu alƙur'aninka. Wannan ƙalubale ne da mun jefa musu tuntuni, amma wallahi ƙalubale ne da ba shi da amsa. To tun da ba shi da amsa, mu bari mu ba da amsa irin ƙur'aninmu yadda ya zo gare mu, su kuma sa san yadda nasu ƙur'anin suka same shi. Wataƙila wani shaiɗani ne ya je musu waswasi, suke yaƙar mutane, suke karkashe mutane. Alƙur'anin musulmai, ‘yan uwa, Alƙur'ani ne wanda muka ce zancen Allah, muka ba shi ma'ana. Sannan gabanin ya zo gare ka a yau, zan dunkule mana hanyoyin da ya bi cikin marahil da ba za su wuce guda 6 zuwa 7 ba. Duk in ka je ka tattaro abin da malaman ulumul Qur'an suke tattaunawa da yadda Qur'ani ya zo gare mu, ba zai fita daga cikin waɗannan gida guda 6 zuwa 7 ba. Marhala ta farko ta yadda aka fara samun wannan Alƙur'ani. Kun ga wannan Alƙur'ani zance ne na Allah maɗaukakin sarki, sai Allah ya yi umarni Da wannan Alƙur'anin a rubuce shi a Lauhul Mahfuz. Ina fata mun fahimta. Marhala ta farko kenan. Ƙur'ani yana nan a Lauhul Mahfuz, ma'ana dama komai yana nan a Lauhul Mahfuz, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da alƙalami ya yi rubutu. Cikin abin da ya rubuta hadda wannan ƙur'anin namu da ruwayoyi da muke karantawa a yau. Ina fata mun fahimta. To yana nan Allah ya yi umarni da a rubuta. Dama shi kuma innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun fayakun ce ta yi aiki. Ƙur'ani yana nan a Lauhul Mahfuz. Matakinsa na farko kenan. Matakinsa na biyu, daga Lauhul Mahfuz sai Allah ya umarci mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam akan a ciro shi daga Lauhul Mahfuz a kawo shi saman duniya, sama'ud duniya, Baitul Izza kenan. Ga baki ɗayansa, 60 ɗinsa da ruwayoyi guda 20 ɗinsa yadda Allah ya so a karanta domin sauƙaƙawa. Ma'a safaratul kiramil barara, aka ɗauko shi tare da rakiyar waɗannan gaggagaggan mala'iku, suka ɗauko shi sukutum da guda daga Lauhul Mahfuz suka ajiye shi a saman duniya. Babu wani wanda ya isa ya kawo masa suka ko kuma kyara ko canji ko makamancin haka. Wannan saukar hakan ta faru ne a cikin daren Lailatul Qadr cikin watan Ramadan. Shine ma'anar inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ina fatan fahimta. Duk abin da muka gaya maka muna da dalili, ko Qur'ani ko hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ma'ana wannan sauka din an saukar da shi ne a daren Lailatul Qadr. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. To kaga kenan wannan marhala ta biyu, matakin sa na biyu. Bayan mataki na farko yana nan a Lauhul Mahfuz, aka ciro shi aka kawo shi Baitul Izza, aka ajiye shi ga baki ɗayansa yake a nan. To daga nan sai me ya faru? Na'am, sai Allah Maɗaukakin sarki ya so ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin rahama ne ga al'umma ga baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai ka face sai dan ka zamo rahama ne ga ainihin wato halittu ga baki ɗaya. Rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun gabanin a aiko shi, dama Allah ya so masa ya dinga zuwa wannan garu Hira, ya ta'abbad, ma'ana ya tahannath fihi, yana yin bauta, yana yin ibada. To a cikin wannan wata rana sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo a siffarsa ta mala'ika a yadda Allah Maɗaukakin sarki ya so a gan shi. Haka ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa iqra, ma'ana bayan ya matsa shi, ya matse shi, ya ce masa yi karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana bi ƙare, ni ba mai karatu ba ne. Haka suka yi hassu uku. Daga ƙarshe aka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi guda biyar ɗin farko kenan. Waɗannan su ne farkon abin da ya fara sauka cikin Alƙur'ani mai girma. Ma'ana daga wannan Lauhul Mahfuz, daga wannan sama'ud duniya, mala'ika Jibrilu ake masa wahayin ya ɗauko Alƙur'ani ya dinga kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon buƙatu, gwargwadon tambaya da aka yi, domin akwai irin su yas'alunaka, yas'aluka, sai a ce ƙul gaya musu. To duk wata tambaya da aka yi, amsa tana nan a cikin Alƙur'ani a Lauhul Mahfuz. Allah Maɗaukakin sarki zai umarci mala'ika Jibrilu ya ɗauko wannan wahayin ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. To tsakanin wannan sama'ud duniya zuwa Lauhul Mahfuz sai da aka ɗauki tsawon shekaru 23 ana saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na Alƙur'ani mai girma, tsakanin al'ahadul makki da kuma al'ahadul madani. Ma'ana aka ɗauki tsawon shekara 13 a garin Makka ana saukar masa da Alƙur'ani, sannan aka ɗauki tsawon shekara 10 ana saukar masa da al'ahadul madani bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina. Idan kuna tare da ni, matakinsa na nawa muke a yanzu kenan? Na uku ko? Na farko, kun san shi maimaici yana maganin daƙiƙin ɗalibi. To muna maimaitawa ne don su fahimci yadda Ƙur'anin ya zo gare mu. Na farko daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz. Na biyu daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya. Na uku daga sama'ud duniya zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ana sauko masa da wannan Alƙur'ani tsawon shekara ainihin wato 23 kamar yadda muka faɗa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kun san shi ummiyun ne, la yaktub wala yaqra, baya rubutu baya karatu, kuma ya fi mai karatu da rubutu iyawa ɗin. Wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka saukar masa wata aya sallallahu alaihi wasallam, to yana da wasu waɗanda ake kiransu katabatul wahayi, waɗanda suke rubuta masa wahayi. Wannan shine mataki na huɗu na Alƙur'ani, ma'ana marhala ta abin da ya shafi at-tabligh wal hifz, ma'ana a isar da wannan ainihin wato Alƙur'ani a kuma ainihin wato kiyaye shi. Lokacin da ake saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyarwa wasu, wasu za su haddace shi, wasu kuma za su rubuce shi. Ina fatan fahimta. Wasu yayin da suka zo wajen haddacewa za su haddace shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Ina fatan fahimta. To shi wajen at-tabligh wal hifz ɗin nan kala biyu ne. Ba za ka iya tabligin abu ka isar da shi ba sai ka kiyaye abun. To wajen kiyayewar da abu biyu suke yin sa, ko dai su kiyaye da kirazansu ko kuma su kiyaye da rubutu. An gane da kyau? Duk muna mataki na huɗu ne. Daga cikin waɗanda suke kiyayewa ta ɓangaren abin da ya shafi rubutu, ka ce akwai wannan halifofi shiryayyu masu shiryarwa guda huɗu. Akwai waɗanda an san su sun shahara wajen rubuta wahayi tun gabanin a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Tsawon shekara 23 da ake saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi suna rubuce masa. Akwai Abubakar As-Siddiq, akwai Umar Ibn al-Khattab, akwai Uthman ibn Affan, akwai Ali ibn Abi Talib, mu ba su haka, akwai wasu ma. To a cikin al'ahadul Makki waɗannan su ne gabade gabadan wajen rubuta wahayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, su ɗin suna ciki, sai aka samu ƙari. Ƙarin da aka samu akwai irin su Zaidu ɗan Thabit, akwai irin su ainihin wato Muawiya ibn Abi Sufyan, akwai irin su ainihin wato Ubay ibn Ka'ab, akwai irin su, akwai irin su, akwai irin su. Waɗannan su ake kira da katabatul wahayi, ma'ana masu rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, musamman ma Zaidu ɗan Thabit. Saboda shi Zaidu, in ɗan faɗi wani abu a kansa, akwai wani lokacin da za a fita yaƙi, to bai samu damar fita ba, sai mahaifiyarsa, sai ya zo yana ta kuka, sai mahaifiyarsa ta ce kada kai kuka, Allah ya maka wata baiwa na lura da ita, ka iya zane, to zan kai ka gurin Annabi ya baka aikin da ya dace da kai. Lokacin da aka kawo shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ko ya ɗora shi a position ɗin da ya dace, sai ya ce zo kasance cikin masu rubuta mini wahayi, radiyallahu ta'ala an. Shi yasa Zaidu ya zamo gwani na gwanaye, mai kiyayewa ƙwarai wajen abin da ya shafi rubuta wahayi, kasantuwarsa yana da ilimi na harsuna mabambanta, hadda Siryaniya, hadda Yahudanci, duk Zaidu yana da wannan ilimi ɗin. Ina fata mun fahimta. To ƴan uwa, wannan shine mataki na ainihin wato huɗu da Alƙur'ani ya ainihin wato tsinci kansa. Mataki na hudun shine matakin a haddace shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wasu suna rubutawa. Rubutun, ka san aya aka rubuta? Wasu in aka saukar da wahayin suna samun al'usb ne, jam'u asif, ma'ana irin jaridatun nakhl, ganyen dabino, ganyen menene, dabino, a nan ake samu a wannan fale-falen a yi rubutu. Wasu kuma su samu irin likafa ta sirdin abin nan alba'ir, ma'ana raƙumi, wannan katakon da ake sirdi, a nan suke rubutawa. Wasu kuma sukan yi ne hatta a malmala ko marmara, ban san me kuke kiransa a nan Jos ba, yawa marmarar dutse mai faɗi su rubuta. Wasu kuma a guntattaki na fatu haka suke rubutawa. Kai kana nan ka baza babbar riga, sai ka gaya mana kai a ina suka rubuta naka. Haka suka rubuta suka kiyaye shi, wasu kuma yana nan a kwakwalwarsu. Akwai mahaddata, akwai kuma waɗanda suka rubuta. Ina fatan fahimta. To haka kowa ya rurrubuta gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa. Mun ji mataki na nawa? Mataki na huɗu ko? To sai mataki na biyar da Alƙur'ani ya tsinci kansa ta yadda aka killace masa, aka killace mana shi har ya zo gare mu bayan wafatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai kun san gabanin ya rasu daman an sauko masa da wahayi.
Sai ya kira ɗaya daga cikin katabatul wahayi, sai ya ce ku rubuta wannan ayar a cikin sura da ake kiranta kaza da kaza, ku sanya ta a can, ku sanya ta a can. Ina fata mun fahimta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba su wannan umarni. Kenan dan Allah bar na tambaye ku, da umarnin wa aka rubuta Alƙur'ani, aka haddace Alƙur'ani a lokacin Annabi Muhammad? Da umarnin wa? Da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai shi kansa annabin ma fa ya so, har yanzu ina ɗan ɗauraya a mataki na hudun ne kafin na je na biyar. Annabin sallallahu alaihi wasallam ya so a ce shi ma in ana masa wahayi ya gaggawar haddar Alƙur'ani don kada wani baki ko harafi ya subuce masa. Allah ya ce, haba ya kai annabin Allah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, ay fattabi' qira'atahu, thumma inna alaina bayanahu. Kai na daban ne, ai kai din dan kwalisa ne, kai din kai ne shugaban masu kafasitin mahaddata Alqur'ani sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah ne. Ka san wani gardi da ya ji wahala ya ce wai ku Annabi ya haddace Qur'ani? Ya ji wahala ya sha abin nan, ya ce wai Annabi ya haddace Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Yau da bai haddace ba ka samu Alƙur'anin? Annabi shine farkon mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Annabi shine farkon mai sautin masu sautin Alƙur'ani. Idan tangimi kake ji, ga kakanka. Idan a karya murya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba yake da kai. Idan ai maka ƙira'o'i, yau ina ka san ƙira'ar in ba daga shi ba sallallahu alaihi wasallam. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddace kuma ya haddatar, kuma an rubuta da umarninsa da saninsa. Haka kowa ya kikkillace shi a gefe, a faffantsama a gefe guda. Haka Annabi ya bar duniya. Ina fata mun fahimta. Madalla. To mu tsallaka mataki na huɗu, yadda Qur'ani ya tsinci kansa. In ka so ka ce tarihin Qur'ani, in ka so ka ce wannan shine Qur'aninmu, in ka so ka ce yaya Qur'ani ya zo gare mu, duka dai baya canza masa suna. Ina fata mun fahimta. Mataki na biyar shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Bari na tambaye ku, wane ne halifan Annabi na farko? Shine Sayyidi Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala an. To kun san Abubakar As-Siddiq ya fuskanci wani ƙalubale a farkon khilafarsa. Wani ƙalubale ne ya fuskanta? Shine sai aka samu wasu suka ce su ba za su dinga ba da zakka ba, wai kuma suna amsa sunan musulmi. Suka ce ba za su ba da zakka ba, sun yi inkarinta. Abubakar ya ce wallahi sai ya yaƙi dukkanin wanda ya raba sallah da zakka, sai ya yaƙe su. Saboda duk inda zaka ji a Ƙur'anin ana haɗa sallah da zakka ne, ba ka da dalilin da zaka ce ka yarda da wannan ba ka yarda da wannan ba. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yo ai ba zai yi ba. Dan haka ya ce sai ya yaƙe su saboda sun yi ridda. Da Umar yana ganin ya zai yaƙe su, amma daga baya Allah ya buɗe ƙirjinsa ya ganar da shi daidai. To bayan an je wannan yaƙin an samu shahada ƙwarai ta mahaddata Alƙur'ani, tunda mun ce a lokacin Annabi a marhala ta huɗu ba akwai mahaddata Ƙur'anin ba, to yanzu sai aka samu an kashe wasu sun yi shahada. To sai sahabbai suka yi tsinkaye, idan fa aka tafi a haka ya za mu gadar da wannan Alƙur'anin? Ga mahaddatan suna tafiya, sannan waɗanda suka rubuta Alƙur'anin a lokacin Annabi akwai waɗanda suka rubuta shawaz. Me shawaz? Wanda ba Ƙur'ani ba ne, tafsiri ne. Misali, a cikin sahabbai akwai wanda Annabi zai faɗi Ƙur'ani, shi kuma dan ya fahimci me yake nufi da ma'anar sai ya rubuta sharhi kamar hashiya a gefe. To in aka bar abin haka wani zai zaci wannan Ƙur'ani ne, irin su wancananka da ba su da rariya. To sai Allah ya fahimtar da sahabbai tun a lokacin, sai Allah ya sa musu fahimtar to a zo a tattara Ƙur'anin guri ɗaya. An gane da kyau? To wannan shine tattara wadda aka yi wa Ƙur'ani na farko a lokacin Sayyidi Abubakar radiyallahu ta'ala an. Aka kirawo dukkanin waɗanda suke rubuta wahayi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi masu amana ne, wallahi nagartattu ne. Law lam yakunu umana, da ba su kasance masu amana ba, lama shaggalahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lama a'tahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-mahamma. Da Annabi bai ba su wannan aiki mai mutukar nauyi da girma ba, kuma har Annabi ya bar duniya da yardarsu, kuma Allah ya musu sitamfi cikin Qur'ani radiyallahu anhum wa radu. Dan haka duk abin da suka yi daidai ne. Da Qur'anin fa nake ba da hujja akan su ɗin su na daban ne.
Kai kuma ba mu ji sunanka ba, kuma su Allah ya ambace su, wasabiquna al-awwaluna minal man wal an ce wal masussuki. To kai a ina ka fito? Dan bana bakwai, dan katsuro. Musiba ne wannan abin da yake ƙoƙarin ya haifar wa al'umma. Duk ba Kano, duk ba arewacin dan arewa ya san fitinar mai tatsi ne. To shi yasa muke so mu gane me asalin namu Qur'anin, shi kuma su san ina nasu. Wallahi mun yi hannun riga da su. To mu dawo wannan marhala din. Don haka lokacin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai ya jagorantar da Zaidu dan Thabit akan ya zamo shine shugaban wannan lajina din. Aka ba su tsari, aka ba su yadda za su yi wajen rubuta wannan alkur'anin, wanda ba lokacin baje wannan al'amari din ba ne. Duk gaba a cikin wannan tana buƙatar muhadara biyar, sama da biyar, amma nake ƙoƙarin na tattare mana su. Bayani ne da bincike mai faɗi, amma ina so in kusanto mana da yadda ƙur'anin ya zo gare mu daidai gwargwado yadda za mu fahimta. Don haka aka zo aka tattara ƙur'ani guri guda a lokacin Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala an. Tayyib, bayan an gama, yaya aka yi da shi? Sai aka ɗauke shi sukutum da guda, aka kai shi gidan uwar muminai, mahaifiyarmu da izinin Allah, Hafsa bintu Umar radiyallahu ta'ala an. Aka kai shi aka ajiye shi a nan. An gane da kyau? Lokacin da Umar ya zo ba a yi komai akan wannan ƙur'anin ba. Sahabbai dama sun haddace, sun san yadda suke karatun alƙur'ani, sun san da ruwayoyin da aka saukar da alƙur'ani mai girma, duk sun killace, kuma ba su ji wa kansu tsoron fitina, ba su ji wa kansu wai ga abin wani bai fahimci kaza ba. Limaza? Li'annahum shahadul wahya wat tanzil. Sun san me ya faru, sun san mulabasat, sun san komai, ba su ji ma kansu tsoro. To kun san me ya faru? Sai mu tsallaka gaba ainihin wato ta shida. Gaba ta shida shine yadda al'amari ya faru na abin da ya shafi jam'in da aka yi masa a lokacin khalifa na uku, wanda shine Uthman radiyallahu ta'ala an. Mun san bayan Abubakar Siddiq, Umar ne halifanci. Bayan Umar sai Abubakar As-Siddiq radiyallahu an, sai Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala an. Lokacin da Uthman ya zo radiyallahu ta'ala an, sai aka samu ainihin wato yaƙi. Shi ma a wannan yaƙin da aka fita sai wani al'amari ya bayu. Kun san gwargwadon yadda zamani yake nisanta da lokacin annabta, gwargwadon yadda fitina da saɓani yake ƙara kutsuwa cikin al'umma, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗi. Gwargwadon yadda zamani ya yi nesa da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to gwargwadon yadda zaka dinga samun saɓani da rikici da rashin fahimta. Gwargwadon kusantarsa da wahayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon samun sauƙin saɓani a cikin addinin Musulunci. An je wannan yaƙin, to sai abin da ya faru ya faru. Menene ya faru? Sai wasu suka zo suna ta wannan ya karanta da wata ruwaya, shi kuma wancan ɗan gari kaza ne bai sani ba. Wancan ya karanta da wata ruwaya, wancan ɗan gari kaza bai sani ba. Sai rigima, sai rikici, har al'umma ta so ta yaƙi juna akan Alƙur'ani mai girma, akan su sahabbai sun san me wannan asalin, sun so hakan ta faru, amma Annabi ya yi tackling ɗin wannan al'amari ɗin domin wata rana ga abin da yake. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya bo Hisham ibn Hakim sallah. Hisham shi kuma gwani ne na gwanaye, ya iya ƙira'o'i, sai ya karanta wata ƙira'ar da Annabi ya karantar da shi. Shi ka san Umar kuma masha Allah, malam kaɗuwa yana so a idar, ana idarwa ya damƙo Hisham, ya ce sai ka gaya min wa ya karantar da kai wannan abin da aka saukar Alƙur'ani. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce aje gurin Annabi. Da aka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na hakam sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to sake shi ya Umar, karanta ya Umar. Ya karanta, ya ce hakaza unzilat, hakaza, haka aka saukar. Kai ma iqra ya Hisham, karanta kai ma. Ya ce kai ma haka aka saukar. Ya ce ai shi innama unzila alquran ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassar, au kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. An saukar da Alqur'ani a bisa fuskokin saɓani bakwai. Ku ja layi, za mu amsa, ba gurinsa ba ne a yanzu ana za mu dawo kansa. To mu koma wancan saɓanin da aka yi a lokacin Usman. To don haka sai nan da nan, in ban manta ba, Hudhaifa ne ya zo ya samu Uthman ya ce adrik hadhihi al-umma, Ka riskar da wannan al'umma qabla an yakhtalifu fil kitab, tun gabanin su samu saɓani a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi saɓani. Menene saɓanin? Kamar wanda ya je ya karanta dukkanin daidai ne, amma kun san ƙaramin sani an ce menene ƙoƙomi ne, wanda bai sani ba sai ya ce ka zo da wani baƙon abu. To ai wa al'umma hidima wanda bai saba ma sunna, bai saba ma addini ba. Usman aka bashi wannan shawara, ya shawarci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkaninsu suka gamsu da wannan aiki da aka ba da shawara. Menene shawarar da aka bayar? Shawarar shine a zo wannan mushaf. Bari na tambaye ku, a lokacin marhala mataki na huɗu, ina ma aka kai shi bayan an gama aikinsa? Aha, wajen na Hafsa. To sai Usman ya ce yanzu a je a zo da shi. Ina 'yan kwamati ɗin nan da suka yi aikinsa a mataki na huɗu, da wane da wane da wane, ku zo ga wani aikin Allah. Dama akwai shi a asali, don kada ka ce mana bidi'a. Bidi'a abin da ba shi da asali. To wannan shi kuma gashi yana da asali. Muna so ne mu sauƙaƙe shi yadda za a sauƙaƙe wa al'umma musulmi wajen karatu. Don haka aka kafa kwamati. Yaya aka yi wannan aikin? Duk duniya, in maka ta mahaukaci, a wannan ta mai hankali ne. Wallahi duk duniya babu wani aiki da aka aiki mai kyau nagartacce da sahalewar Allah da taimakon sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wannan jam'i da aka yi a lokacin Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala an. Wataƙila a ɗan takaitaccen lokacin nan ba za ku fahimci wato mumayyizat da ainihin wato khasa'is na wannan jam'i ɗin ba, amma bari na bamu alakoro. Wato abin da aka yi mana shine, aka ce wannan mushaf ɗin da ya sauka da ƙira'o'i da yake an tattara shi a gurin Nana ainihin wato Hafsa, to kowa a gefen sahabbai akwai wanda yake da kwafi ɗin da yake rubuta wani tafsirin wani aya a gefe guda don ya dinga fahimta, to yana kula da shi a gefensa. An gane da kyau? To sai aka buƙaci dukkanin wanda yake da wani kwafi na mushaf da ya karanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda bai ba da shi ba lokacin da aka kai wajen Nana Hafsa, to yanzu shugaba Amir ya yi umarni kowa ya kawo nasa. Wajibi ne, umarni aka yi, kowa ya kawo. To shine zaka ji ana cewa an ƙona ƙur'anai. Ba fa wai an ƙona ƙur'anai saboda wai su ɗin ƙur'anai ba ne na daban. A'a, ma'ana idan akwai ɗalibai na anan misali, na karantar da ku abu ɗaya, na karantar da ku na ƙur'ani misali, amma wani zai iya rubuta sharhin da ya fahimta a ƙarƙashin waccan ayar. Ƙur'ani ɗaya ne, amma sharhin kowa me zai iya bambanci. To dan kada sharhin Malam Tanimu wasu su zaci Malam Tanimu sharhinsa ƙur'ani ne, da na Malam Mudi shi ma ƙur'ani ne, mu zo mu haɗe abin da ke ƙur'ani, kowa ya ƙona nasa gudun fitina. Me aibu anan? To haka aka yi, kowa ya sallama. Sai Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an, ina fito da abin domin ɗalibi ya je ya faɗaɗa. Za ku je gaba gaɗi na Kano yana ta cewa to ina shi da zai ga musafi na Abdullahi dan Mas'udin da shi zai karanta, har abada ba za ka gan shi ba, ai ba za ka taɓa ganinsa ba. A fari shi Ibnu Abba Mas'udin, kun san girmansa a tafsiri da yadda yake da nauyi a karatun Ƙur'ani, shine shugaban makarantar tafsiri da take garin Iraki. To yana da ta'liqat da rubuce-rubucen da yake gani in ya salwantar aka ƙona kamar ilimi ya tafi, ya ba tafsiri bane, amma rabuwarsa da shi za a rasa ilimi. An gane da kyau? To a fari sai bai bayar ba. To sai wasu suka samu suka, to inda ya yadda da aikin me yasa bai bayar ba? Bai bayar ba ne saboda wannan dalilin kawai. Yana da ilimi a gurinsa, baya so a karɓa a ƙona. To amma maslahar ƙonawan za ta fi daidai sama da a bashi da iliminsa ya haifarwa da wasu fitina. An gane da kyau? In ba ka da fahimta sai a rikitar da kai. Don haka daga ƙarshe alhamdulillah Allah ya ganar da shi, Allah ya buɗe ƙirjinsa ya fahimce shi da kyau, da kansa ya kawo, yana kawowa kuma aka ƙona dukkanin wani wanda abin da yake yana tattare da shi na ƙur'ani. To me aka yi? Ƙur'anan gaba ɗaya da kowa ya kawo sai aka jama'a su guri guda, aka haɗa su. Wani irin aiki aka yi musu? Ma'ana wani zai ce to wai idan za a saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, za a saukar masa da wannan ƙira'ar, wannan ƙira'ar, wannan ƙira'ar, wannan ƙira'ar. Abin da ake nufi ya akhil karim, lafazin nan misali zan bayar guda ɗaya, aula mastumun nisa, Kaga kira'o'i ne guda biyu, wala mastum muqsur tahtaha wa biha shafa. Akwai lamastum, akwai lamastum. To a mala'ika Jibril zai zo masa da wannan wajahin guda biyu, zai karanta masa. Shi ma annabi wata rana zai karanta wa Malam Zaidu, in ya zo sai ya karanta masa da lamastum, in wannan ya zo ya karanta masa da lamastum. Idan hanyar cirowar ƙur'anin ka ta hanyar Zaidu ne, to kai hanyar ka lamastum ka rawaito. Hanyar Malam Zubairu zai rawaito da lamastum ne. Kowa wallahi da hanyar da ya rawaito. Ina fata mun fahimta. Haka ƙur'anin ya zo gare mu, mu an rawaito shi ne an ɗariƙi talaƙi, wane daga wane, wane daga wane, kamar yadda nake kai mu daki daki har zuwa yau zan kawo mu, mu tafi a sannu. A wannan mataki na biyar, kamar yadda muke magana, haka aka haɗa alƙur'anin, duk ƙira'ar da take da ƙira'o'i da dama sai aka haɗe ta guri guda, sai rubutun ya zamo yana da bambanci da rubutun da ba taɓa ganin irinsa ba. Yanzu idan zan baka rubutun da aka yi shi a lokacin Uthman, ba za ka ga irin wannan rubutu namu ne na yau ba. Ma'ana akwai khasa'is, shi yasa ake kiransa ar-rasm al-Uthmani, rubutu irin na Uthman da aka yi shi tare da haɗuwar ijma'in sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yi rubutun ar-rasmul Uthmani ya sha bamban da al-khattul arabi al-ma'hud wanda aka sani. An gane da kyau? Madalla. Watakila wata madda in za ka yi ta sai ka yi madda ɗin, amma watakila wata a jikin nabira ɗin za a ja a yi wannan. ‘Yan uwana gaddawa sun gane me nake nufi, ina fata mun fahimta. To irin wannan sananne ne. Misali, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Lafazin fatabayyanu sai ai maka fa, sai a ja haka, sai ai wawun, sai ai alif. Kaga wannan yahtamilu fatabayyanu, yahtamilu fatathabbatu. An gane da kyau? To akwai wasu tsare-tsare masu banƙaye da ka je malamin ulumul Qur'an ɗinka ya fasa maka wannan, babu lokacin da za mu fasa su. Ɗaya na baka, amma akwai dukka da aka bi wajen bibiyar irin wannan. To haka aka tattara ƙira'o, duk lafazin da yake da ƙira'a sama da ɗaya, to an rubuce shi da wani salo, wani sakandamin da ɗalibi ya san me ake nufi, ɗalibin ilimi, ɗalibin karatu. Ina fatan fahimta. Wannan salo ne na daban da Allah ya kimsa wa sahabbai tsarin nan, aka ainihin wato yi wannan rubutu ɗin. Wannan muna marhala ta nawa in tambaye ku? Marhala ta biyar. Madalla. To yanzu an gama aiki, alhamdulillah. Lajina kwamiti da aka bayar sun gama aikinsu, sun kawo wa Sayyidi Uthman aikin da suka yi. To bayan an gama, amma a lokacin ku sani ba a yi masa wasali ba, an gane da kyau, ba a yi masa ɗigunguna ba, sai daga baya Allah ya bawa musamman Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Ya yi zalunci, azzalimi ne ya ƙwarai da gaske, amma fa kuma ya yi aiki ga Alƙur'ani, wa amruhu ila Allah. Ina fatan fahimta. To yayi wa wannan Alƙur'ani, ba wannan ɓangaren za mu shiga ba. To a lokacin Uthman, bayan an gama wannan marhala ta biyar ta ƙare kenan ko? To sai marhala ta shida. Marhala ma'ana mataki na shida. To yanzu gashi an yi shi babba guri guda, duk ƙira'o'in da ta tabbata an karanta ta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane sahabi ya gabatar da ƙira'ar da ya ji, ba wai ya gabatar ba, duk ƙira'o'in nan na gaya muku an haddace su kuma suna nan a rubuce. To an rubuta su, an killace su. To shikenan, sai aka zo mataki na rarraba su domin a sauƙaƙa wannan saɓani ɗin. Ga aiki ya zama jahiz, an gama shi, to ya za a yi? Mafi ingancin magana sai aka raba shi gida biyar. Na farko sai aka ajiye shi a garin Madina, ake kiransa al-Mushaful Imam. Ba fa Mushaful Imam na 'yan Shi'a ba, suna da Mushaful Imam, a'a, wannan al-Mushaful Am au al-Qanunul Madani. Aka ajiye shi, Usman ya ajiye shi, aka mayar da shi wajen Nana Hafsa. Ina fata mun fahimta. Aka ajiye shi a garin Madina. Kun ji ɗaya? Madalla. Na biyu sai aka aika garin Kufa. Wa bil Kufati al-gharra'i minhum thalathatun adha'u faqad da'at shadan wa qaranfula. Garin Kufa aka kai musu kwafi guda ɗaya. Garin Basra aka kai musu kwafi guda ɗaya. Uku kenan ko? Sai aka kai garin Makka. Wa Makkata Abdullahi fiha muqamuhu huwa ibn Kathirin kathirul qaumi mu'tala. Aka kai musu ɗaya. Sai ina? Sai aka kai garin Sham. Wane ne zai bani baitin? Wa amma Dimashq shami daru ibn Amirin fatilka bi Abdullahi tabat muhallila. Guda biyar Waɗannan su ne inda aka rarraba waɗannan masahifu ɗin. Wannan tasa idan ka zo garin Makka za ka koyi karatun Alƙur'ani, akwai saha duk kwafi sai aka tura musu malami masanin ƙur'ani, masanin wannan mushafin da aka kai musu. Ku mutanen Makka ku karanta da wannan ruwayar, ku mutanen Kufa ku karanta da wannan ruwayar, ku mutanen Basra ku karanta da wannan ruwayan, ku mutanen Sham ku karanta da wannan ruwayan, ku mutanen Najeriya 'yan masussuka fa. Wannan shine ƙur'aninmu. Hadha ƙur'anuna fa'aruni aina ƙur'anakum. Ina fata mun fahimta. To haka mu ƙur'aninmu ya zo mataki na shida kenan. Kaga yanzu tun daga Allah gashi ya fara zuwa birane ya fantsama. An gane da kyau? Madalla. To gashi yanzu an tura sahabbai wannan garuruwa ɗin domin su karantar da wannan littafi na Alƙur'ani da aka rarraba su su je. To a ɗabi'a bayan sahabbai sai su wane ne? Sai tabi'ai ko? Su dama tabi'ai almajiran su wane ne? Almajiran sahabbai. To duk ɗalibi ko wanda ya je aikin hajji, ko da ba garinsa Makka ko Madina ba, inda zai je Makka to zai haɗu da waɗanda suke da ido a wannan ƙira'ar da aka kai musu ƙur'anin Makka, al-mushaful Makki. An gane da kyau? To sai su zama suna koyan ƙira'a irin ta mushafin mutanen Makka. Wanda Allah ya kai shi garin Sham, 'yan Sham ɗin to za su Siriya a yau kenan, za su yi karatu da irin wannan mushafin da yake garinsu, ko kuma wanda Shirani ya je garin zai yi karatu da irin wannan, ko garin Kufa ko Basra, ko kuma idama yana garin Madina, dama an bar kwafi a wannan garin. Ina fata mun fahimta. Kuma suwaye malaman? Sahabbai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda zai rawaici zai karanta Qur'ani, zai ce ya karanta Qur'ani daga malamin sa malam wane ne. Shi mutumin naku na jefa masa ƙalubale sun fi so nawa cewa ne dan Allah ba ni malamin ka ɗaya. Tantiri ne fa, ya gane me nake nufi, shi yasa ya ƙi faɗi, saboda yana faɗi to ya kar kansa, yana faɗi wallahi ya ƙarshe kansa har ƙasa. To sai ya gum ya ƙi faɗi, kuma ba zai faɗa ba, in ya isa ya faɗa ya gani. Hadha qur'anuna fa'aruni aina qur'anakum. Dan haka a lokacin sai sahabbai suke koyar da su qur'ani a wannan gurare din. An gane da kyau? To tabi'ai da suka zo su ma sai suka koya daga malumman su sahabbai a wannan qur'anin da isnadi daga sahabbai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau? Marhala mataki na nawa muke? Na shida ko? Alhamdulillah. Sai mataki na bakwai. Menene mataki na bakwai ɗin? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Don kun san ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce shine zai ɗauki gabaran kare alƙur'aninsa ba wani ba, kuma zai ba da kariyan nan ne da ƙirazan wasu rijal, zai ba da kariyan nan ne da yadda aka rubuce shi. To sai malamai suka ce sai Allah ya tada wasu zarata, wasu rijal, wasu a'imma, wasu dakkan dakkan, ba dakkan dakka ta larabci ba, a ma'ana me zan ce, ma'ana masu kaifin hadda, gwaraza madalla, jarumai, sadaukai a babin Alkur'ani. Allah ya tado da su. Dama in Allah ya taso ya ciyar da addini kai ya ɗaukaka ka, sai ya amfani da kai wajen ba da addini, ya kare addininsa da kai. Allah ka kare addininka da mu. Don haka Allah ya tada, ya burtso da wasu zaratan malamai da aka san su, kowa ya zamo. Kun san idan za a harba wa Isra'ila bom, suna da wani abu da ake kiran shawashi Iron Dome, mai tara wannan ababen da ake harba musu ko? To walillahi mathalul a'la. Wace Isra'ila? Allah Maɗaukakin sarki ya tada wasu zarata, in ka so ka ce musu super Iron Dome, wajen kada dukkanin wata shubuha da ta zo cikin Alkur'ani. Wannan zaratan su ne waɗannan bayan Allahn shugabanni wanda suke duk wata ƙira'a wanda suka biyo bayansu to tana tikewa ne zuwa gare su. Su kuma sai su baka isnadi zuwa ga har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Wannan zarata ɗin, dan Allah bari mu ji yadda Imamu Shatibi yake waƙe su. Faminhum budurun sab'atun qad tawassatat sama al'ula wal adli zuhuran wa kummala laha shuhubun anha istanarat fanawwarat sawad ad-duja hatta tafarraqa wanjala.
وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرانه متأكلا. فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا. وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيعة أثلا. ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كافر القوم معتلى. روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا. To ai kun mantar da ni kuma. Ala sanadin wa huwa al-mulaqab qumbula. Sai ya ce wa amma al-imam al-mazini yusarihuhum Abu Amr al-Basri fawaliduhu al-ala afada ala Yahya al-Yazidi saybahu fa asbaha bil adb al-furat mu'allala. Kai har izuwa dai ƙarshe babu lokaci, yanzu sai a ce mun lokaci yayi. Sai da ya waƙe su guda gaba guda goma gaba ɗaya. Wa amma Dimashq ash-Shami dar ibn Amir fatilka bi Abdullahi tabat muhallala. هشام وعبد الله وهو انتسابه لذكوان بالإسناد عنه تنقل. وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة. إنا جنك أرما ترى مكي وانا هدد شيء. وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أذاعوا فقد ضاعت شذا وقرنفلا. فأما أبو بكر وعاصم اسمه فشعبة راويه المبرز أفضل. كي دبر مبشي حكا تو هذا قرآننا fa'aruni aina fa'aruni ƙur'anakum. To ‘yan uwa, waɗannan su ne zaratan malamai guda 10 da suna da rawuye guda biyu. Ƙari'i na farko da ya shahara a garin Madina sai ya fara da Imamu Nafi'. Imamu Nafi' al-Madani, Allah ya bashi ilimi kuma ya bashi dukkanin wanda zai fahimci ƙur'ani, in dai ko da ba garin Madina yake ba zai zo zai yi ruwaya, to zai samu babban malami Imamu Nafi'. Ba shi kaɗai ba ne, akwai a cikin Durra Abu Ja'far, shi ma almadani ne, yana da rawuyansa da za mu karanto. Imamu Nafi' almadani, wato saboda baiwar wannan bawan Allah da karamar da Allah maɗaukakin sarki ya masa, malam idan yana karanta maka alƙur'ani za ka ji ƙamshi yana fita daga bakinsa. Shine ma'ana fa amma karimu sirri fi tibi nafi'un fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila. Yana da wasu zaratan sahabbai ɗalibai guda biyu, ba wai dan ba su da yawa ba, a'a akwai bibbiyu bibbiyu da suka fi shahara a jikin kowane goman nan. An gane da kyau? Sai Imamu Shatibi ya waƙe su kowanne ƙari'i goman. In aka ce alƙira'atul ashir, ƙira'o'i 10, ma'ana ƙari'ai 10, imamai 10, wanda in a yau zaka karanta ƙur'ani wallahi ba Warshi ba, ba Hafsu ba, ba Ƙumbul ba, ba Ƙalun ba, ba Bazzi ba, ba kowace ƙira'a sai ka tike da ɗayan goman nan. Shi yasa muka ce musu super iron dome na ƙur'ani, su ne za su tare ka. Abinda na yi masa tarko, ka gaya mana waye malaminka. To mu kuma muna da silsilar dukkanin wanda yake tikewa zuwa ga waɗannan malaman, an san shi. To in kwa kai ma kana da shi, to me yasa aka ƙi cin, me ake cewa an ƙi cin biri an ci dila? Ka ce ba za ka yadda da Kala Ƙato, Kala Ƙato, Kala Ƙato, ashe kai ma ƙattin naka suna da yawa. To shi yasa ya ƙi yadda ya amsa wannan tambaya ɗin. Ina fatan fahimta. Imamu Nafi yana da zarata da suka shahara guda biyu. Na farkon nasu akwai ainihin wato Qalun Isa kenan, akwai wanda na biyansa shine Warshu, wanda muke karantawa yar gida, wanda a da subhanallah Imamu Warsh da ita ce ƙira'ar da ta shahara a garin Misra. To amma silar zuwansa wannan yanki na gari mai alfarma sai ya yi ruwaya, ma'ana silar zuwansa wannan gari na ainihin wato garin Madina, ya karɓo ruwaya daga Nafi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga sabi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya dawo garinsa ake koyar da wannan ƙira'ar ruwaya, har daga baya daga ƙira'a ko in ce ruwayar Hafsu ta zamo ta mamaye. An gane da kyau? To kaga su biyu kenan. Ƙari'i na biyu shine Abdullahi ibn Kathir, shine wa Makkata Abdullahi fiha muqamuhu huwa ibn Kathir kathirul qaumi mu'tala. Rawa Ahmad al-Bazzi lahu wa Muhammad ala sanadin. Ma'ana akwai su guda biyu, akwai Ahmad al-Bazzi, akwai Muhammad. An gane da kyau, amma sun rawaito bisa wani wasiɗa. Wannan yake nuna maka ɗaukaka ta Allah ce. Wataƙila bibbiyin nan ba kai tsaye wasu suka rawaita daga malaminsu ba, a sun rawaita daga wani ɗan tsakiya daga malamin. To amma saboda ɗaukaka ta Allah ce, wani Sai Allah ya disashe hasken daga malamin sai su, sai a haskaka 'yan bayan malamin. Wannan Allah ne yake yin haka, yake ɗaukaka, yake ƙasƙantawa, yake bayyanawa, yake ɓoyewa, yake bayarwa, yake hanawa, subhanahu wa ta'ala. In Allah ya baka ka gode, in ma bai baka ba ka gode, duk alkhairi ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. To dan haka akwai kuma na ainihin wato na nawa kenan, na hudun su kenan. Wa amma Imamul Mazini yusarihuhum Abu Amr al-Basri fawaliduhu al-Ala. Abu Amr al-Basri, ba mun ce a garin Basra akwai mushafi kwafi da aka kai ba? To ya shahara a garin Basra, akwai malami gwarzo da ya shahara, shine wannan Abu Amr al-Basri, wanda yana da rawuye guda biyu. Na farkon shine ainihin wato Abu Umar Hafsu Duri, ba Hafsu namu ba, Abu Umar Hafsu Duri. Shi ya yi ruwaya a gurin ainihin wato Abu Amr al-Basri, kuma ya zo ya yi ruwaya a gurin Aliyul Kisa'i a garin Kufa. An gane da kyau. Sannan na biyun nasa shine ainihin wato Shu'aib as-Susi. Zaka ji ana ruwayar Susi, ba ƙira'a ake cewa ba, ruwayar Susi. Daidai in kana nufin a lugha ƙira'a, to wannan mash maqbul, amma dai ka mustalah sai dai ta zama ruwayar Susi. Ga aramomi na alƙalan musabaka ana ji, kada a je sai ta yin danja. To don haka ‘yan uwa, ƙari'i na gaba wanda a garin Sham sai aka samu wani gwarzo shi ma ya taso. Wa amma Dimashqu Shami daru ibn Amirin, ya salam, fatilka bi Abdullahi tabat muhallala. Ma'ana Ibn Amir ash-Shami ya zama yake da rawiye guda biyu, akwai Hishamun, akwai kuma Ibn Zakwan. Sai ya ce wa bil Kufatil gharra'i minhum thalathatun. A garin Kufa dama an ajiye kofi a nan ko, sai aka samu bijimayen manya-manyan malamai guda uku. Saboda garin Kufa malam gari ne na ilimi. In kana neman Ƙur'anin Kufa, kana neman luga Kufa, kana neman fikihu Kufa, hadisi Kufa, musamman Kufa da Basra. Kai saboda saɓani da ake yawan samu na Larabci, har sai da Abubakar Ibn al-Ambari ya wallafa wani littafi akan saɓanin al-insaf da ake yi, yayi insafi tsakanin saɓanin Kufiyin da Basriyin. An gane da kyau. To Kufiyun akwai su guda uku. Na farko akwai Asim ibn Abin Najud al-Kufi, shine fa amma Abu Bakrin wa Asimun ismuhu. An gane Asim wanda yake da rawiye guda biyu. Rawinsa na farko akwai Shu'ba wanda kake karanta ruwayarsa, da kuma Hafsu namu ɗan gida. Ai kana ruwaya daga Hafsu daga Asim ne, an gane da kyau. Sai kuma na biyun Kufiyun ɗin, na shida a cikin Qurra'us Saba ko Qurra'ul Ashar, shine Hamzatu Zayyat. Wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman saburan lil Qur'ani murattala ko murattila murattila. Rawa Khalafun anhu wa Khalladun alladhi rawahu Sulaimun mutqanan ko mutqinan wa muhassala. Ma'ana shi ma yana da rawai guda biyu, akwai Khalaf, akwai Khallad. Sannan na bakwai akwai Aliyul Kisa'i a garin Kufa ɗin dai, yana da guda biyu. Abu Umar Ad-Duri, an gane, wanda ya ruwaya daga Abu Amr al-Basri, yau shi ma yana da ruwaya daga Ali al-Kisa'i, an gane da kyau. Sannan kuma akwai Abul Haris. Sai na nawa kenan? Sai na takwas. A dai garin Madina aka ƙara samun wani gwarzo, shi wato Abu Ja'far, malami ne ma ga Imamu Nafi. To amma kamar yadda na ce, ɗaukaka ta Allah ce, sai aka fi jin malamin a ɗalibin wanda shine Imamu Nafi akan ɗalibin Abu Ja'far. Dukkaninsu a imma ne, malamai ne cikin Alkur'ani mai girma, an gane da kyau. So don haka aka samu Abu Ja'far wanda yake da rawuye guda biyu shahararru, akwai Ibnu Wardan da Ibnu Jammazin, kaza ka Ibnu Wardan zuwa dai ƙarshe. Sai aka samu Yaqub na tara kenan, Albasri a garin Basra, shi ma shi kuma yana da rawuye zarata guda biyu, akwai Rauh, akwai Ruwais, Ruwais da Rauh ko da Ru. Sai na ƙarshe Khalaful Ashir. Ma'ana an ce ashir ne don ka bambance shi ɗin ɗalibi ne a da Khalaf an Hamza, yanzu kuma Allah ya bashi ilimi da ruwaya har fa asbaha imaman min a'immatil hadith. Tammal waqt, lokaci yayi kit. To shikenan, dan ba mu lokacin da zan dan yi sauka sai na karkara abin nan insha Allah. Allah ya albarka. To don haka sai aka sami bawan Allah nan Khalaful Ashir, shi ma yana da rawuye guda biyu, akwai Idris, akwai Ishaq. To waɗannan ‘yan uwa, duk wani shi yasa a ‘yan musabaka zaka ji ana cewa da wace ruwaya zaka karanta. Wallahi babu wata ruwaya sama da wannan guda 10, afuwan, babu wata ruwaya sama da guda 20 ɗin nan.
Ƙira'o'in waɗannan goman ne, in ku akwai wata to ku zo mana ku gaya mana ya ta zo gare ku. To wannan tasa a yau dukkanin wanda zai karanta ƙur'ani idan kaga ya samu sanadi, to ko dai ya je wannan ɗaiɗaikun garuruwan nan guda biyar ya haɗu da malamin da ya ji daga waɗancan malaman, ko kuma shi wancan malamin da ya ji daga waɗancan malaman ya je garinsu ya zauna ya ba su wannan ijazar, ya koya musu irin ƙur'ani, kamar yadda malamanmu suke yawan tafiya aikin hajji da garin Magariba, ma'ana Maroko, suka samu wannan ruwaya ta Warshu, suka ƙware, suka zamo ta fantsama a wannan yankin, aka dinga shaggalata da kuma aka koyo ruwaya ta ainihin wato Hafsu ta zamo ita ma ta mamaye. An gane da kyau? To wannan da a hakan ake ɗaukan karatu, ka yi a baka ijaza, a yarje maka ka karanta ka karantar, shahadatu ko ijazatu ƙira'atin wa iqra, ka karanta ka karantar. Ina fata mun fahimta. To haka ne har a garuruwa suka faffantsama. Inda aka ci gaba ne, mutum ba zai ma zo ya karatun ba sai an ce ina ka karanta, kuma ina shaidar da ka karanta ta ijaza ɗin nan. Mu ne ba ma ɗaukar ta da muhimmanci, ba ma girmama ta, amma ƙur'anin ya zo mana ne irin yadda hadisin shi ma ya zo mana. An gane da kyau? Yadda kake gujewa cewa wai ƙato an ƙato an ƙato yadda suke faɗi, to shi ma ƙur'anin fa haka dole za ka gaya masa, dole haka za ka gaya saboda da haka ya zo gare mu. Ina fatan fahimta. To saboda waɗanda suke tafiya suke samun karatu a waje ko su haɗu da Larabawa su koyar da su wata ruwaya ko ƙira'a, su ma sai su zo garinsu su koyar da mutane irin wannan. Na tabbata Allah kaɗai ya san Malam Mujahid waɗanda ya koyar da su wannan ruwaya. Abinda ban gaya muku ba, Malam Mujahid shi ne ya fara yin ijaza a gurin malamin da muka yi, malamin mu ɗaya. Kaga idan zai ba da ita, isnadin iri ɗaya ne. In ya baka isnadi irin wanda na baka ne. In kai ma ka je Mujahid, Malam Mujahid yadda ka iya ya baka nafsin wannan silsila ɗin ce, kowa da irin tsarin da yake bi. Ina fata mun fahimta. To ƴan uwa, mu fa wannan shine Qur'anin mu, mu wannan shine abin da malamanmu suka karantar da mu. Don haka ka zamo Alƙur'ani mai karanta shi a ko da yaushe, ya zamo maka kana alfahari da Alƙur'ani. Wa ba'du fa habdullahi fina kitabuhu fajahid bihi hibla al'ida mutahabbila wa akhliq bihi id laysa yakhluqu jiddatan jadidan muwalihi ala al-jadd muqbila. Ba nan nake so na zo ba. To wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kaliturjih alayhi murihan wa mukila huwa al-murtada أمن إذا كان أمة ويممه ظل الرزانة قنقلا هو الحر إن كان الحرية حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا. وبعد وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا هذا قرآننا فأروني قرآنكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله. الله يبارك.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, Malam Muhammad Sani, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na san ba dan sallah da za a yi ba, gaskiya ka tsima mu, ka tsima mu kuma mun tsumu. Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Wannan littafi na Allah ba ranar da za a daina wa hidima a kansa.
Kuma irin waɗannan matasa, Allah mun gode maka da ka azurta wannan ƙasa da ku irinku. To kai Malam Muhammad Sani, ai hadda tana nan, mata biyun ba su ɗauke ta ba. Allah ƙara wa rayuwa albarka, kuma Allah ƙara wa ilimi albarka. Ubangiji Allah, yadda ka zo mana wannan ziyara lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma 'yan uwa, musamman matasa, to ƙalubale ne fa gare ku. Ilimi yanzu ne za ku tashi ku nema. Ga 'yan uwanku matasa, ga inda Allah ya kai da su. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana irinku a Najeriya, ya kuma amfanar da mu da wannan ilimi da muka ji. Lallai garin Jos yana buƙatar irinku ku sake kawo wa wannan gari ziyara. Ba zan tsawaita ba, ga Dr. Munir Ilyasu zai mana taliki, amma kafin nan Alhaji Rabiu, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu kai tsaye insha Allah za mu je ga mai ta'aliki, amma kamar yadda malam ya addu'a zuwa ga Sheikh Muhammad Sani Abu Haisam, Allah kara ma rayuwa albarka. Yayin da malam yake karatu sai ina tuna Malam Jafar, acting ɗinsa na karatun iri ɗaya ne. Ana karatun ana murmushi ana dariya, shi ma sai ga wato kamar Malam Jafar ne ke zo ne. Allah subhanahu wataala ya ji kan Malam Jafar, kuma Allah ya yawaita mana irin ku cikin al'umma. A kamanni sun ɗan yago kama, irin karatun iri ɗaya ne. Ana yi ana shajja'a ka, kai baka gaji ba, mai karatun bai gaji ba, domin fuskan mai karatun a sake take. Idan mai karatu zai riƙa sakin fuska, to waɗanda ake karantawa suna jin daɗin karatun. Amma idan ka zo wani abu san kam ɗarira, to gaba ɗaya sai a gaji da kai. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana yawa albarka. A Sheikh Dr. Munir Ilyasu shi zai gabata mana da ainihin taliki, ko da zuwa minti 10 ne zuwa 15 kila, gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Zai zama ko بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa cikin addinin Musulunci, babu shakka a yau mun samu muhadara mai matuƙar muhimmancin gaske game da Alƙur'ani mai girma, littafin Allah maɗaukakin sarki. Babu shakka babban malami Fadilatu Sheikh Muhammad Sani ya ajada wa afada, ma'ana wato ya baiwa wannan maudu'in haƙƙinsa. Wa babu shakka mun fa'idanta. Abin da yake a gaba shine yin roƙo da Alƙur'ani mai girma daga maudu'in kawai. Hadha ƙur'anuna, wannan shine alƙur'aninmu. Wannan da kaji maganar, kaji akwai alfahari da Alƙur'ani mai girma. Kuma babu shakka Alƙur'ani mai girma abin a yi alfahari ne da shi, domin ko babu kamarsa. Abin da ke nuna maka hakan shine na farko tushen Alƙur'ani mai girma, daga ina ya fito, zancen wa, ya yi iso zuwa gare mu. Zance ne na Allah Maɗaukakin sarki, mahalicin komai, mahalicin kowa, mai komai, mai kuma kowa hakan nan. Kuma malam ya karanta mana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma ƙalubale wa kafirai waɗanda suka kore kasancewar Alƙur'ani mai girma saukakke ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙalubalance su.
Mataki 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 hakan, kuma ya tabbatar da gazawarsu. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Allah madin sake ce shikenan, lan taf'alu fattaqun nar allati u'iddat lil kafirin waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Saboda ma'ana su yi imani. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum fa in lam taf'alu fa in lam yastajibu laka fa'lam annama unzila bi'ilmi Allah wa an la ilaha illa hu. To Allah madin saki ya tabbatar da gazawarsu, ya gaya mana qul in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Da mutane baki ɗayansu da aljan baki ɗayansu za su haɗu kwansu da ƙwarƙwatarsu, su haɗa ƙarfinsu da ƙarfinsu domin su ƙirƙiri kwatankwacin Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukin sarki ce ba fa za su taɓa iyawa ba. To babu shakka wannan yana nuna mana tushe da asali na Alƙur'ani mai girma. Duk abin da kake so ka san muhimmancinsa, ka san wato ainihin ƙarfinsa, to abu na farko da ake lura da shi shine tushensa, daga ina ya fito. To ya fito ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'annan kuma abu na biyu da zai nuna maka muhimmanci, ake gane muhimmancin abu da shi, shine menene siffarsa, menene siffar wannan abin. Alƙur'ani mai girma zance ne na Allah, wahayi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zam shiriya wa mutane baki ɗaya a cikin dukkan sassa da rassa na rayuwarsu baki ɗaya. Hakan abin da ya shafi tauhidinsu, abin da ya shafi ibadarsu, abin da ya shafi sallar, abin da ya shafi a rayuwarsu ta karan kansu, ma'ana sakin tufa, cinsu, shansu, auratayyarsu da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Alƙur'ani mai girma ya zama wato ainihin shiriya ga mutane cikin wannan. Saboda haka Alƙur'ani yana da siffofi masu tarin yawan gaske. Gashi mu'jiza, shi Alƙur'ani mai girma, gashi waraka, shi Alƙur'ani mai girma, gashi wato ainihin kariya, shi Alƙur'ani mai girma, ma'ana kariya daga sharrin masharranta, kariya daga hasadar masu hasada, kariya daga tsafin masu tsafi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dangane da misali suratu al-Baqara, yace la tastati'u hal batala. To sai ka dubi wato ainihin siffofinsa na Alƙur'ani, siffofin Alƙur'ani mai girma. Wannan ke nuna maka lallai abin kai ruko ne da shi, kuma abin ka yi alfahari ne da shi Alƙur'ani mai girma. Hakanan daga cikin siffofinsa zai baka kariya ba kaɗai daga sharrin masharranta ba, a zai ma baka kariya daga ɓatan waɗanda suke ɓatattu, zai baka kariya daga dilmiyar waɗanda suke ƙoƙarin su dilmiyar da mutane hakan nan. Wa kaifa takfurun wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasuluhu. Allah ce ta ya za ku kafirce, ta ya za a yaudare ku, bacin kuɗin nan ana karanta muku ayoyi na Allah mai ɗaukakin sarki. Cikin wata ayar Allah ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum ay yudilluk wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yudurrunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. To wannan yana nuna mana irin siffofi na Alqur'ani mai girma da ma irin tasiri na Alqur'ani mai girma, cewa idan kai ruko da shi Alqur'ani mai girma, waɗanda ke son su ɓatar da kai ga tauhidi ba su cin nasara, waɗanda suke son su ɓatar da kai ga ibada ba su samun nasara, waɗanda suke son su ɓatar da kai ga yanayin shigarka ko cinka ko shanka ko auratayyarka ba fa za su samu nasara ba. Waɗanda suke son su ɓatar da kai game da zamantakewa ta cikin gida, mu'amala tsakaninka da iyaye da ƴaƴaye, ba za su samu nasara ba.
Waɗanda suke son su batar da kai dangane da mu'amala ta game da mu'amala ta auratayya, ba fa za su samu nasara ba. Waɗanda suke son su dilmiyar da kai a mu'amala ta zamantakewa, ba za su samu nasara ba. Waɗanda suke son su dilmiyar da kai a wato ainihin harka ta nema da samun abinci, ba fa za su samu nasara ba, kai hatta ma a abin da ya shafi shugabanci. Wannan shine Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ce wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Babu wani misali da za su kawo maka face sai Allah madaukakin sarki ya kawo maka abin da yake shine daidai, abin da yake shine gaskiya, kuma tafsiri wanda yake mafi inganci hakan. Saboda hakan nan wannan duk yana nuna mana cewa lalle Alqur'ani mai girma lallai ne mu'mini musulmi ya zamme alfahari da shi, kasancewarsa saukake daga Allah, kasancewarsa kuma a ma'ana wato siffofi da ya hada na kamar yadda muka ambata, sa'annan kuma makomarsa. Ma'ana abin da kake alfahari da shi ka kalle shi ta fuskoki guda hudu. Fuska ta farko, tushensa daga ina, mun gama da wannan. Fuska ta biyu, menene siffofinsa, mun gama da wannan. Siffa ta uku, menene tasirinsa? Shi Alƙur'ani mai girma shine littafi da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da mutane aka karanta daga ji kawai suka wato yi imani da Allah maɗaukakin sarki. Jubairu ɗan Mut'im yana wucewa ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana karatu cikin suratu Tur, ya ce zuciyarsa ta yi kamar za ta fashe saboda jin gaskiya. Saboda haka bai yi wata wata ba, ya karɓi musulunci, ya karɓi addinin Allah maɗaukakin sarki. Kai aljamma sun saurari Alƙur'ani mai girma, sun kuma tasirantu da shi Alƙur'ani mai girma, suka ce sun yi imani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. To duk abin da kake alfahari da shi, menene tasirinsa? Ya zama lallai abu ne mai tasiri a kanka, mai tasiri a wato ainihin al'ummarka, mai tasiri a rayuwarka hakan nan baki ɗaya hakan. Kada mutum ya zama mai alfahari da wani ɗan ƙwallo ko wani abu hakan nan, shi da ke ina yake, mai a tushen abin da yake kai, menene siffar abin da yake kai, menene tasirin wannan abin hakan nan. Sa'annan abu na hudu kuma shine makomar mutum. Makomar mutum, ina Alƙur'anin nan zai wato ainihin kai ka hakan, ina Alƙur'ani mai girma zai kai ka. In kai roƙo da abu, kana alfahari da shi, kana tutiya da shi, amma abin nan ya zama ƙarshensa zai kai ka zuwa ne ga wuta, ga halaka, to babu shakka wannan ba abin kai riƙo ne da shi ba, ba kuma abin kai alfahari ne da shi ba. Amma shi Alƙur'ani mai girma ina zai kai ka? Na farko zai kai ka zuwa ga kasancewa daga cikin ahali na Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas. Allah maɗaukakin sarki yana da wasu keɓantattun bayi cikin wato mutane. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce su waye waɗannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlul qur'an ahlullahi wa khassatuhu. In kai riƙo da shi zai kai ka zuwa ga wannan matakin, zuwa ga wannan matsayin. Idan kai riƙo da shi, shi Alƙur'ani mai girma, abin da yasa ake cewa lallai shine abin da ya kamata ma kai alfahari da shi, zai kai ka zuwa ga khairun nasi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin cikin ku su ne waɗanda suka koyi Alƙur'ani mai girma suka kuma karantar da shi. Idan kai riƙo da shi Alƙur'anin nan mai girma, zaka zai kai ka zuwa ga samun lada mai girma. Malam ya gaya mana, in ka karanta harafi, mafi karancin abin da za a baka shine a baka ladaddaki guda 10 hakan nan. Kuma Allah madaukakin sarki yudha'ifu liman yasha, yakan ƙara ya ninninka wa wanda wato ainihin ya so hakan nan. To Alƙur'ani mai girma zai kai ka zuwa ga zama daga cikin khairun nasi, ya kai ka zuwa ga samun lada mai girman gaske, ya kai ka zuwa ga samun ma kasantuwa da waɗanda suke alkiram albarara hakan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Nana Aisha, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, Da ke cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce almahiru bil Qur'an, wadda ya kware wajen karanta alqur'ani mai girma, ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da as-safara mala'ikun nan alkiram albarara, والذي يقرأه ويتتعتأ فيه وهو عليه شاق له أجران, wadda kuma yake karantawa da ƙyar da ƙyar za a wato ainihin ninka masa lada. Zuwa ga wannan alƙur'ani mai girma zai kai ka, zuwa ga kuma ina zai kai ka? Zuwa ga samun aljanna ta Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin alƙur'ani a mai girma, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kamar yadda kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, za a ce da mutum ranar gobe kiyama ka karanta kana hauhawa hakan nan, za ka tsaya ne iya inda haddaka ta tsaya. To wannan babu shakka shine abin da za ka yi alfahari da shi, kuma amfaninsa bai taƙaita a wato ainihin a kanka ba, a'a zai shafi ma mahaifanka guda wato ainihin biyu hakan nan. Malam ya karanta mana a baiti hakan, hani'an mari'an walidahu, ya gaya mana cewa Imamu Shatibi ya ambaci cewa waɗannan wato ainihin mahaifan mahaddacin alƙur'ani mai girma za ma a sanya musu wato ainihin hula irin ta sarakuna hakan. To babu shakka wannan alƙur'anin shine abin alfaharinmu, saboda daga Allah yake, saboda siffofinsa, saboda tasirinsa, saboda kuma irin makoma da zai kai mu hakan nan. Amma a yaushe sai mun zan masu riko da shi, masu karanta shi da gaske, masu ƙoƙarin fahimtarsa, masu aiki da shi alƙur'ani mai girma a halayenmu, al'amura namu hakan nan, mu sanya shi gaba ya zama wato ainihin abin roƙo namu hakan nan, mu zan masu karantar da shi alƙur'ani mai girma, mu zan masu ƙaunar alƙur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya.
Alhamdulillah, wannan shine ta'aliki wanda shi Dr. Sheikh Munir Ilyas ya gabatar. Allah ya saka alkhairi. Ya yi abin kuma yadda ya dace domin ya bibiyi abin gwargwadon hali. Malam, Allah ya saka alkhairi, Allah ƙara basira. Gaskiya muna cike da farin ciki a bisa wannan muhadara mai girman daraja da aka gabatar akan Alƙur'ani, kuma da ƙalubale da malam ya ta jefawa ga waɗannan batattu. Muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrinsu. Ubangiji Allah ya ceto waɗanda suka daga suka bi su, domin sun bi su akan hanya wacce take batatta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To mun zo ƙarshe da ikon Allah, yanzu za mu gabatar da shugaban wannan ƙungiya na Jos North, Alhaji Musa Mai Gado, kuma mataimakin shugaba na jiha, don yi jawabin godiya ga ainihin waɗanda suka samu halatta, musamman shi almahadir a Sheikh Muhammad Sani Abu Haisam. Allah ƙara rayuwa da barka. Muna ganin ka a TV yau, mun ganka a fili kuma masha Allah tabarakallah. Allah ya ƙara rayuwa da barka. Shugaba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko ina mai jaddada godiya ta ga Allah maɗaukakin sarki da ya tsawaita rayuwar mu ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka, muka haɗa wannan katafaren masallaci, masallacin da muke masa laƙabi da Tafsir Foundation a cikin wannan gari namu na Jos. Kuma muka haɗu ba don komai ba don a karantar da mu sassalar Alƙur'ani, wanda na tabbatar ko mutum ya sani da an tunatar da shi watakila ya manta, wanda kuma bai sani ba yau ya ji daga yadda Alƙur'ani ya taso har ya iso gare shi. Yana tare da security da duk irin yadda aka yi a shigar da wani abu, da izinin Allah ba zai shafi wannan Alƙur'ani ba. Baki ba zai furta adadin farin cikin da godiya take ɗauke da shi ba na wannan mashahurin malami Sheikh Muhammad Sani, wanda mu duka dai muna ganin sa a social media ne, amma yau Allah ya kawo shi gabanmu ba tare da wai ta bakin abin nan ba zato ba tsammani. Don tsakani da Allah, da a ce tsari za a bi irin na ƙungiya, watakila nan da sati 2 ko 3 ma da biyu so don za a yi mitin a yi waye. To amma wata ziyara ce ta kawo shi.
Wannan gari muka tsinci dami a Kale. Sheikh, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, yadda ka zo lafiya Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma na ƙara isar ma da yadda ka ce garinka ne, ga babanka ko babanmu Dr. Hafiz Alhassan Sa'idu Adam, to mu ma ƙofa a buɗe take, lallai mu shaida ce lallai garin naka ne, kuma su Malam Mujahid abokananka ne ko kuma abokanan da'awarka ne, yan uwanka ne, kuma dokta babanka ne. Ya zama Jos ta zama gidanka zuwa gobe. Kusan kawai ko sanar da mu aka yi kace ga kana a hanya, da izinin Allah mu kuma muna shirye mu karɓe ka. In kuma muka ji shiru, to za mu samu Malam Mujahid mu tusa shi a gaba, duk yadda kake zakulo mana kai ka sake shigo mana cikin wannan gari. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Baki ba zai faɗi adadin godiyar da take ɗauke da shi ba, ganin fuskokin da suka halarci wannan guri, daga kan shugaban zama, uba jagora na karamar hukumar Jos ta Arewa, Sheikh Aliyu Aliyu Muhammad, shugaban majalisar malamai, ya zo shi ma duka an ba da ba notice, kusan abu ne duk aka yi shi a gurguje, amma ya rufe majalisinsa ya zo ya jagoranci shugabancin zama. Kuma ga Dr. Manir Ilyas, wanda lokacin da Malam Hamza ya gaya min dokta ma ya amsa, na ce kai lallai to Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da za mu faɗa mun san za a yi tafi haka. Dokta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ga babanmu, jagoranmu, former Giran Kadi, wanda duk abin da za mu yi a masallacin nan, in ma ya ji an yi ba a gaya mishi ba, wallahi kiran mu yake ya faɗa. In tafsiri ya zo, daga farawa har gamawa, in za a fara tahajjud har a gama a rufe, in an ce akwai goron sallah, duk da shi ake yi. Muna fatan wannan dattijo yadda yake tarbiyyantar da mu raɓar gurin addini, Ubangiji Allah ya tarbiyyantar da zuriyarsa haka. Allah ya sa yadda aka yi kyakkyawan ƙarshe, mu ma Allah ya sa ƙarshen mai kyau haka. A ce daga tsakuriciya har zama shekaru irin wannan ana tare da makaranta addini, wannan tsakani da Allah ba ƙaramin ni'ima ba ne. Daga ƙarshe ina ƙara godiya ga wannan foundation wanda ta zama foundation ta alkhairi tsakani da Allah. Ɗazu da Malam Hamza yake gaya min irin ayyukan da foundation ɗin take, to sai na ga abu ne ma suna ta yin sa a ƙarƙashin ƙasa. Lokaci ne yanzu suka ɗan leko muka ga fuskar abin. Ya gaya min sun ɗauki nauyin sa tafsirin doktor a gidajen rediyo, wanda bana ma suna yunkurin insha Allah har gidajen talabijin za su ci gaba da sawa. To kaga wannan gidauniya, tsakani da Allah mu ma dole jarin ya dinga shiga ciki, saboda duk wanda zai zo abin da zai rungumi irin waɗannan ayyukan na yaɗa alkhairi haka, to tsakani da Allah dole mu ƙarfafa, mu dinga addu'o'in alkhairi, da kuma mu ma abin da Allah ya hore mana muna sa namu jarin. Muna fatan wannan zuriya ta Dr. Hafiz Dr. Alhassan Sa'idu Adam, Allah ya ƙara mata albarka. Dama an ce wai barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Mun sani duk wanda ya taso a garin nan harka dai irin ta karatun Alkur'ani, mun san irin gudunmawar da dokta ya yi wajen kawo ta, da karatu da ake yi wa yara na asuba, karatun Alkur'ani, kusan duk shi ya asasa a cikin garin nan, su sallar tahajjud duk shi ya asasa su a cikin garin Jos. Muna fatan Allah ya karɓa masa wannan aiki, Allah ya sa ya zama kabarinsa ya zama dausayin aljanna. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci. To na'am, to yanzu ma suna ƙara sanar da ni akwai wani ɗan uwa ne wanda shi ma almajiri ne na dokta, amma ina ganin yanzu ya fara sa rigar attajirai, kuma bayan ta almajircin duk gurin da malam zai ya sauka da abin da zai ci da sha har ya koma, shi ya ɗauki nauyi, shine Malam Ibrahim Abu Farhan. Muna fatan Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa masa wannan aikin a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan muka zo ƙarshe, amma cikin waɗanda suka samu halarta akwai shugaban majalisar malamai na Rivers State, ɗan garin nan ne, Imam Yunus, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ga ainihin malam ɗan malam a Kuzema, Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta mashi da sauran walidanmu da dukkan musulmi baki ɗaya. Shi ma ga ya can ya zo ta baya baya ya tsaya. A Sheikh Khuzaima, Sheikh Ismail Idris. Ga ya can malam, ina kila kun san juna ko? Ga ya can daga gefe. To ina ga nan muka zo ƙarshe. Muna fatan Allah ya albarkace mu da wannan fa'ida da muka samu. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Yadda kowa ya zo wannan guri lafiya, muna roƙon Allah ya sa ya koma inda yake lafiya. Ga Sheikh Muhammad Kabir a masallacin Makka, Allah ya saka alkhairi. An ce akwai mahadaran mata ko? Ya tabbata mahadaran ƙarfe nawa? Gobe insha Allah akwai irin wannan mahadara ta mata a masallacin da ke Nasarawa, wanda ake mashi lakabi da Masjidin Makka. Yana nan a Nasarawa insha Allah ta'ala ƙarfe 10. A sanar da mata da kuma 'yan mata cewa su samu su halarci wannan mahadara. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A nan maka zo ƙarshe. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin. Babban ladani, bismillah.